Faɗa, manzo Allah ne faɗa, ya ce amma wahami ne. Wannan hadisin mauqufi ne, sai na Umar ne ya faɗa, ba annabi ne ya faɗa ba. Hadisi na biyu da muka yi wancan sati shine hadisin Jabiru dan Abdullahi, Allah ya kara da gare shi, ya ce mun kasance muna saida kuyangun nan namu wanda suke sun haifa mana 'ya'ya, kuma annabi yana nan a raye, bai yana ganin haka kuma bai ga wannan wani laifi ba. Nasa'i ne ya rawaito wannan hadisin da Ibn Majah da Daraqutni, Ibn Hibban kuma ya ce hadisi ne ingantacce. A wata ruwayar ma, a ƙarshen ruwayar Hakim da ya rawaito wannan hadisin, a can ƙarshe sai ya ce amma Jabir bayan ya faɗi wannan hadisin, ya ce mun kasance muna sai da wato kuyangunmu, iyayen kuma ƴaƴanmu da muka haifa da su, manzala yana nan a raye bai ga wannan laifi ba. Sai ya ce falan ma kana Umaru na hana fanta haina, yayin da sai na Umaru ya zo sai ya hana mu, kuma duk muka hannu. Wani malamai masu rawaito cewa wannan ijma'i ne a sahabban manzo Allah, ba wanda ya rage. Sai na Umar yayi wannan ya ce a ayi wannan hadisi ne dan mun sunna ne, sunna ce ta qaririya, an yi zamanin manzo Allah ya tabbatar. To amma sai na Umar ya zo ya tashi wannan hukuncin saboda me? Saboda ya isa ya haka, ya isa ya haka. Sai na Umar ya isa ya haka saboda me? Saboda manzo Allah ya ce alaikum bi sunnati wa sunnati khulafa'ur rashidin al mahdiyun min ba'di. Sai na Umar ko yana cikin su. Na yi bayani daidai gwargwaro wancan satin akan wannan matsalar. To wannan hadisin dai muka yi wancan satin, ina ganin a nan muka tsaya ko? A wannan hadisin muka tsaya, kuma za mu ci gaba da karatunmu na yau, alhamdulillah. Shine hadisin Jabir ko? Wa an Jabir min Abdullahi qala naha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an bai'i fadlil ma'i, rawahu Muslim, wa zada fi riwayatin wa an bai'i birabil jamali. An kaɓo daga Jabiru ɗan Abdullahi, babban sahabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ina yawan faɗa yana cikin ɗaya daga cikin sahabbai guda bakwai ko da suka ruwaito hadisi sama da 1000 daga manzo Allah. Sab'un min as-sahabi fawqa al-alf qad naqalu min al-hadisi ana al-mukhtar khair mubar, Abu Hurairata, Sa'adun, Jabirun, Anasun, Siddiqatun wa Ibn Abbas, kaza bin Umar. Kamar yadda suka faɗa, wannan su bakwai sun ruwaito hadisai sama da 1000 daga manzo Allah. To Jabiru yana daga ciki. Jabir dan Abdullahi babban sahabi na manzo Allah, Allah ya kare da a gare shi. Shi da babansa duk sahabban manzo Allah ne. Yana da manaqib da na sha yin tarjuma sa nan. To shine ruwaito kala ya ce na har Rasulullahi, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi hani an bai fadlil ma'i, daga barin wato daga hana, ya hana siye da ragowar ruwa. Kana da ruwa ko rijiya ta ka kayi amfani da ruwanka, to ragowar wanda ba amfani zaka da shi ba ka ce sai da shi zaka yi, manzo Allah ya hana. Manzo Allah ya hana saboda ruwa an yi musharaka da shi ga dukkan mutane, abu ne na amfanin kowa. Waje anna min al-ma'i kulli shay'in hayy, ko ba haka Allah ya ce ba? Saboda amfanin ruwa da matuƙar fa'idarsa, kowa ma ba zai rayu ba sai da ruwa. To manzo Allah ya hana a mutum yayi amfani da ruwa. Abinda wannan hadisi yake nunawa, mutum yana da rijiya, ya ɗibi abin amfaninsa, ya zo ya tsare kuma ya ce ba wanda zai ɗiba sai ya biya, wannan bai halatta ba. Ba za a sai da ragowar ruwa ba, shi ne ragowar ruwa kamar yadda ya faɗa. Amma kamar mutum yanzu abin da yake faruwa, mutum ya zo ya yi wani aiki, ya kashe kuɗinsa, ya yi borehole, ya tsara wurin, ya zo a dinga siyarwa da masu zuwa suna kaiwa da za su siyar, wannan abu ne da za a iya nazari a kai, zai iya halatta. Eh, wani saboda ma'unar da yayi da wanda za a ɗauka a kai, ba kuma tarewa na amfanin mutane ba, a ɗauka a je a siyar ɗin, wannan akwai nazaru a cikin wani. Malamai sun yi magana musamman na duk ƙarshe akan irin wayannan abubuwa. Amma shi ma ɗin yayi ya gyara ya bari mutane su ɗiba yafi kai ya siyar yafi. Amma kamar ƴan garuwa wanda za su je su ɗauko su sha wahalar su turo, a wannan kai tsaye daman su wahalar su aka biya su, ba wai ruwan ainihin a shi ruwan kace, a wahalar su da suka ɗauko suka waye, ya danganta kuma da nisan wurin. Wannan abu ne lafiya lau addini. Muslim ne ya rawaito wannan hadisin. Wa za da fi riwayatin, a wata riwayar Muslim ya ƙara cewar wa an bai ibrabil jamali, haka nan manzo Allah ya yi hani ga barin saida wato inzali na raƙumi. Raƙumi yayi inzali, ya zo ya barbari raƙuma yayi inzali, wannan ruwan nasa da yayi inzali a saida wannan ruwan, manzo Allah ya hana wannan, haramun ne, ba za a sayar ba. Amma shi ainihin ya zo ya barbara din, domin akwai abu da Laraba suke, za mu je a gaba muna kitabul biyu da za je an samu wani raƙumi mai ƙarfi, sadauki ne, raƙumin yana da ƙarfi, ya fi shauran raƙumai ƙarfi, kuma ko yana da wata siffa kyakkyawa, ana so a sami iri irin wannan, sai a zo a sami mai raƙumin ya ba da hayar wannan raƙumin ya je ya barbaro wa'yancan a biya. Wannan ba laifi ba ne, saboda ba wai ainihin ruwan nasa aka sayar ba, a wannan ɗaukar nasa da aka tayo akwai aikin da yake anan, an wafinta aikin, ya je can kuma ya zauna, to wannan shi wannan ya halatta. Amma ainihin ruwan a sai da wannan ruwan maniyinsa da ya zuba waccan, to wannan haram ne, ba za a sayar ba. Manzo Allah ya hana ga wannan sallallahu alaihi wasallam.
Wa ibn Umara radiyallahu anhu ma qala naha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an asbil fahali, rawahu al-Buhari. An kaɓa daga Abdullahi dan Umar, Allah ya kare da a gare shi, yake Allah ya kare da a gare su da shi da sayyidina Umaru, kala ya ce naha Rasulullahi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi hani an asbil fahali, gabarin inzalin fahali karo, gabarin inzalin karo, shine ruwan mani na karo. Rawahul Bukhari, Buhari ne rawaito hadisin. Wani zai mamaki ga ai a can gashi ya faɗi irin wannan hadisin, me yasa a nan Ibn Hajar ya ƙara kawo shi? To Ibn Hajar din kenan, dan ka gane matsayinsa a malaman hadisi. Akwai dalili da yawa da yasa ka wannan. Wani zai ga me yasa ka akwai dalili muhimmai guda biyu da ya kawo wannan. Can wajen ai kaga hadisin Muslim ne, da ya faɗa hadisin sai aka ce wa za da fi ruwayatin, akwai wata ruwaya ya ƙara da cewa wa an bai idrabil jamali. Wani ya iya cewa wannan ƙarin ta iya yiwa ai Muslim wannan ƙarin wancan ya fi inganci akan wani. A to ga wani lafiyayye wanda ya ma ya fi na Muslim ɗin ƙarfi, shine domin wannan Buhari ne ruwaito. To idan ka san waccan da fi ruwayatin ɗin ingantacciya ce. Ɗaya kenan. Na biyu, a can manzo Allah ce yayi an dirabil jamali, manzo Allah yayi hani gabarin wato bai ufadul mai wa an dirabil jamali, gabarin yin wannan inzalin wannan romani na jamalu, jamal raƙumi kenan. Amma a nan wannan ruwaya manzo Allah ce an asabul fahali, gabarin ruwan fahali karo. Ashe a nan wannan ya fi umumi akan wancan. Wancan wani zai iya cewa ai raƙumi kawai aka hana. To manzo Allah nan da ya ce karo ya hada da raƙumi da saniya da rago da tinkiya da duk wani dabba ya hada shi. To shi za a ce akwai hikimar da yasa Ibn Hajar ya kawo shi. Da nake yawan gaya mana malamai wasu manya da yawa ba su sallama bin Hajar Asqalani ba sai da ya Bulugul Maram, suka san lallai ashe a hadisi zina cewa masu cewa Allah ya cike fannin hadisi da shi gaskiya ne. Domin wani abun sai an gwada, ba a wato ka san kamar da suke faɗa ne, wato mai karatu isallama mai karatu ha kawai da wuya sai ya gani ya abin yake. Afuwan karatu shi ke kawo don a gane wata kissa gajeriya ta Imam Bukhari. Yana daga lokacin da za a sallama Buhari na cewar babu sama da shi a karatun hadisi a zamaninsa. Malamai suna jin ana faɗarsa, ana faɗa masa irin hibzinsa da irin haddacewarsa da Allah ya bashi. Wasu sai suke ganin kawai kamar faɗa ake, sai suka ce gaskiya mu sai mun gwada shi. Sai aka gayyace shi Baghdad ya zo. Imam Bukhari ya zo yana kan ganiyarsa. Da Imam Bukhari ya zo kawai daman kafin ya zo malaman hadisi sai suka tanaji wasu samari guda 10, kowane saurayi ɗaya aka bashi hadisi 10, hadisai 10, kaga hadisai 100 kenan. To amma sanadin hadisan duk sai aka yi musu ungule da kan zabo. Kai wannan na farko sanadin hadisan ka guda 10, sai aka ciro sanadin hadisan wannan na farko, aka ɗauko sanadin hadisan 10 aka ɗora na farko, aka ɗora na farko, aka ɗora na 10. Na biyu aka ɗauki nasa aka sa wa na bakwai ko na takwas, aka ringa caccanja su ne gaba ɗaya, duk aka canza hadisan. Domin hadisi shi ba zai tashi cikakken sunansa hadisi ba sai ya haɗa sanadi da matani. Sanadi an wane, an wane, an wane, ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wannan sanadi kenan. To faɗin manzo Allah kuma kamar yadda a nan Ibnu Umar ya faɗa, naha Rasulullahi an kaza, to wannan shine matani, shine ainihin gundarin magana annabi. Amma wancan sanadi ne. To da aka yi haka duk Imam Bukhari ya zo aka masa maraba, aka ce ga wasu samari suna dan koyon karatun hadisi, sun haddace wasu hadisai da yawa za su karanta maka, ce bismillah. Na farko ya tashi ya ɗauko an wane, an wane, an wane, ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kaza kaza kaza, sai ce la alamu, ce ban san wannan hadisin ba. Na biyu ya kawo shi ma wannan din ya kawo hadisi na biyu, ce ban san shi ba. Ya kawo na uku, ce ban san shi ba. Ya kawo har guda 10. Ya zauna. Mutum na biyu ya tashi ma ya ɗauko tun daga farko har zuwa 10, kowanne ya faɗa sai ya ce la alamu, ban san shi ba. Ko suka dinga taɓa wanda kaga ana cewa Jabal Hibzi, domin ana ce masa Jabalul Hibzi, wai dutsen haddace hadisin manzo Allah. Shi Imam Bukhari bai taɓa jin abu so biyu ba, duk abin da ya ji so ɗaya ya gama da shi, ko ya karanta a littafi so ɗaya ya gama da balantana hadisin manzo Allah. To da suka gama guda 10 kaf, ya ce duk ban san wannan hadisan ba. To a nan fa Buharin ya fito, sai tashi ce kai na farko ka ce kaza kaza, sai da ya kawo duk abin da ya kawo na kuskura, ya ce ba haka ba ne, hadisanka da ka kawo gaba ɗayan su na ciro su, sanadin su yana wajen wane na 10. Sai ɗauko wancan sanadin, sai ce hadisi na farko ga sanadin sa can, hadisi na biyu ga sanadin sa, haka haka sai da ya go duk malaman da suke wurin sai da suka cire raunin su. Shi wallahi mun sallama, saboda yayi abin da ba wanda ya yi. To baiwa ta Allah ce. To irin wannan shine Ibn Hajar da ya Bulugul Maram, kuma a ƙarshen rayuwar sai da duk ya gama yayi sifatul barin komai, sannan ya Bulugul Maram suka sallama masa. To kaga ina daga irin hikimar a nan wajen, wani zai ga kamar takarari ne, ba takarari ba ne kawai.
Wato ya wayannan abubuwan gashi ko wayannan muhimman abubuwan guda biyu aka ji sun isa, ya fitar da wani abu wanda yake a wancan hadisin babu. A can manzo Allah raƙumi kawai ya ci, a nan kuma ba raƙumi kawai ba ne wannan abuwa. Kuma a can ca kai waza da fi ruwayatin shi Muslim, a nan ko Buhari ne ma ya kawo wannan ruwaya ta boce ƙarfi ba. Wa anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam naha an bai'i hablil habalati, wa kana bai'an yabta'uhu ahlul jahiliyyati, kana ar-rajulu yabta'ul jazura ila an tantija an-naqatu thumma tantija allati fi badniha, muttafaqun alayhi. Wa anhu, an kabo dai daga Abdullahi dan Umar, Allah ya kare da gare shi. Mun faɗa, na faɗa, na sha faɗa ko ka'ida ce ta malaman hadisi, in an kawo wato sahabin da ya wancan hadisin aka ce wa anhu, ma'ana shine da ya ruwaito hadisin, ba sai an faɗi sunansa ba. An kabar ga Abdullahi dan Umar dai anna Rasulullahi, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam naha, yayi hani an bayya hablil habalati, yayi hani da sai da yar cikin mai ciki. Wanne ne yar cikin mai ciki? Shine cewa kana bai'an, ya zama wannan wani ciki ne, wani ciniki ne ya ta'uhu ahlul jahiliyyati, ahlin jahiliya suna yin wannan cinikin. Wanne ne? Shine ce kana rajulu, mutum ya zama yabta'ul jazura, sai ya zo ya siyi wato naqatu, wato shine taguwa, ila an tantijan naqatu, har wannan taguwar ta haihu, summa tantijil latifi badani, ta cikin ta ma ta haihu, sannan ya biya kuɗin. Ma'ana ya je ya so taguwa, amma fa ba zai biya ba, ba ita ya siya ba, ƴar cikin ta ya siya, ita ma ƴar cikin ta wacce ta yi ba. Kaga wannan shi jika yawa jika, kaga wannan shine cinikin kifi, dan ba lalle ba ne ta haihu. In ma ta haihun wacce din an ga girman ta ta haihu, wannan abu ne. To wannan shi ake cewa bai'ul garari, cinikin garari. Duk cinikin garari bai halatta ba. To sai fara kawo maka wannan, zai ci gaba kuma a gaba zaka ji duk cinikin garari, duk cinikin da ba a san abin da aka, domin wannan ba a san me aka siya ba. An ce an si taguwa, amma sai ta haihu, in ta haihu ma ƴar cikin ta ta haihu, to waccan da aka haifa da ita shine hablul habalati. To manzala yayi hani ga wannan cinikin, ma'ana kuma wannan ya ja zai geza, duk cinikin da aka yi zai gawo garari, ba a san yadda za a kare ba, abu ne majhul. Za a kawo abu daga wani gari ne, na je amma ga yadda abin yake, ban je na kawo ba, ban kuma san yadda yake ba, ni ma sai na je zan gani, kuma a yi ciniki ka siya yanzu ka ba da kuɗin. To manzala ya hani ga irin wannan cinikin. Wallahu ta'ala alam. Daman hadisai uku muke yi ko kuma lokacin ya ja. Na'am, bari mu maimaita karatun sai na'am. Okay, muttafaqun alaihi ya sa wa lafzu lil Buhari, eh, ni bai samu ba, to lafazin na Buhari ne. Ma'ana muttafaqun alaihi, Buhari da Muslim sun ruwaito hadisin, amma lafazin na Buhari ne. Wannan yana daga amana ilimi. A gaya maka dan kaga ya ce muttafaqun alaihi, ka je ka ga na Muslim ka ga ba irin wannan ba, ka ce ai gashi an ce muttafaqun, a to ya gaya ma lafazin na Buhari ne. Muslim ma ya ruwaito, amma shi lafazin sa ba irin wannan ba. Shine amfanin wannan. Wa Ibn Umar, an kabar ga Abdullahi dan Umar radiyallahu anhu ma, Allah kare da gare su, kala ya ce naha Umaru, Sayyidina Umar ya hana an bai ummahatul auladi gabar, shine muke go a ba shi ba ne ne, ba shi ba ne, afwa. Wa an Jabirin, an kabar ga Jabiru, Allah ya kare da gare shi, kala ya ce naha Rasulullahi, manzo Allah ya hana an bai fadlul ma'i gabarin sai da ragowar ruwa. Rawahu Muslim, Muslim ya ruwaito. Wa zada fi riwayatin, ya kara a wata ruwayar, wa an bai idrabil jamali, haka nan yayi hani gabarin wato inzalin ruwan maniyi na wato raƙumi a sai da shi, ya hana wannan sallallahu alaihi wasallam. Wa Ibn Umara, an kabar daga Abdullahi dan Umar radiyallahu anhuma, Allah ya kare da gare su, kala ya ce naha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi hani an asbil fahali, gabarin ruwan nan na inzali na fahalu, shine karo, karan nan ya hada rago ne ko sa ne ko raƙumi ne. Rawahu al-Bukhari, Buhari ne ya ruwaito wannan hadisin. Wa anhu, an karɓo daga gare shi da Abdullahi dan Umar, anna Rasulullahi, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam naha, yayi hani an bai'i hablil habalati, gabarin cinikin yar ciki. Wa kana bai'an, ya zama ciniki ne yabta'uhu ahlul jahiliyati, mutanen jahiliya suka zama suna yin cinikin sa. Kana rajul yabta'ul jazura, mutum ne wato a zamanin jahiliya wannan mutum sai ya je iso wato taguwa, isira kuma ila an tantijar naqatu, har zuwa taguwan nan ta haihu, sun matantujil latifi badina, ta cikin nan nata ita ma ta haife ta, ita ma kuma ta zo ta haihu. Muttafaqun alaihi, Buhari da Muslim suka rawaito hadisin. Wal lafzu lil Buhari, lafazin da Buhari ne. Wallahu a'lam.